Channel TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيع قلوبنا أبو القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت إليه أنيب. رب زدني علما. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك يا كاشف الكربة. السلام عليك يا شفيع المشفع. السلام عليك يا محمد رسول الله. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, wannan taro namu mun haɗu domin girmama mai girma ɗan mai girma, babba ɗan babba, ɗan gatan Allah, babban masoyin Allah, wanda don shi Allah ta'ala ya duniya, kuma don shi Allah ta'ala ya lahira, mai suna Mimun Ha'un Mimun Dalun, Muhammadun Rasulullah. Maulidi, a juyar da ita inda ba ta sauti, inda ba ta wannan ƙara. Maulidi mu a wurinmu wajibi ne, ba ya da bambanci da sallah azuhur, ba ya da bambanci da azumin Ramadana. Allah maɗaukin sarki yana cewa a Alƙur'ani: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wannan ita ce ayar da Allah ya wajabta mana azumi a cikin Suratul Baqara. Kuma Allah ta'ala ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. To yanda Allah ta'ala ya wajabta mana azumi, ya wajabta mana sallah, ya wajabta mana zakka, haka ya wajabta mana girmama annabi. A cikin Suratul Fath, Allah ta'ala yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasayu'tihi ajran azima. Wadda ke tsuwa a juya ta daga inda nake ta bar kallo na. Yawwa. Allah maɗaukin sarki yake cewa inna arsalnaka shahidan, haƙiƙa mun aiko ka mai shaida. Wannan manzo da aka haife shi ran ya tabbatar da manzo ne. Hadisi ya zo daga mahaifiya ta yi, Nana Aminatu ta ce, na haife ɗana ya fito yana mai sujada, rafi'an yadaihi ila sama'i, yana ɗaukaka hannuwansa zuwa sama, wa ya ƙula ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. A wata ruwa yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, wato shi ya shaida manzo ne. Kuma Allah ta'ala ya sa ya fito duniya fitowar da babu wani ɗa da ya taɓa yin irinta. Domin masana ilimin rayuwar ɗan adam suna cewa idan mace za ta haihuwa, idan hannu ya fara fitowa to akwai matsala. Idan ƙafa ta fara fitowa to tana iya rasa ranta. Abinda ake so ya fito, kai, kan mace ya fara fitowa. Wadda take dibi na, don Allah a kauda ita ta bar tsuwa. To shikenan, a bata haka. Saboda haka wannan manzo lokacin da za a haihuwa ta, ƙafafuwansa su suka fara dirowa ga ƙasa ya dira, sannan kansa ya fito ya yi sujada, sannan ya ɗaukaka hannuwansa zuwa sama ya tabbatar da shi ne manzo. Don haka Allah ta'ala ya ce mun aiko ka shahidan, mai shaida. Ba kamar yadda wasu malamai ka cewa ba sai da shekara 40 ya san manzo ne, ba haka ba ne. Sheikh Kulaini ya kawo a cikin littafinsa Usulul Kafi cikin muƙaddima, yake cewa shi maniyan annabawa haka Allah ya halicce shi, za su fito annabawa, za su rayu annabawa, za su koma ma Allah ta'ala suna annabawa. Kuma haka nan maniyin a'imma, ma'ana khalifofin annabi, haka Allah ta'ala ya halicce shi, za su fito a'imma khalifofi, kuma za su koma ma Allah suna khalifofi, kuma za su tashi khalifofi. Wani ba su ba, fa mustaqarrun wa mustawdi'un. Akwai wanda imaninsa tabbatacce ne, akwai wanda kuma an ba shi aro. In ka yi abin da Allah zai amshiwa sai ya amshi. Me yasa take tsuwa? Saboda haka wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam an aiko shi yana mai shaida, wa mubashiran, kuma shi mai bushara ne, bil jannati, da aljanna, liman amana, ga wanda ya yi imani, wa naziran, kuma shi mai gargaɗi ne, bin nari, da wuta, liman kafara, ga wanda ya kafirci. Me yasa aka aiko shi? Allah ya ce litu'minu billahi, domin ku al'umma ku yi imani da Allah. Kaga ma Allah ta'ala ya kawo wawul jama'a ga ka'idan nahau. Sai Allah ya ce litu'minu billahi, domin ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa tu'azziruhu, kuma domin ku taimake shi. Haƙƙi ne ga al'umma mu taimaki wannan manzo ya isar da saƙon Allah. Daga nan aka samu waziri, mataimaki. Don haka ma a wani hadisi manzo Allah yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar mini da saƙona koda da aya. Wa tuwaqqiruhu, kuma domin ku girmama shi. Wannan ko tafsirin Jalalaini ka diba, wa tuwaqqiruhu bi ma'ana wa tu'azzimuhu, domin ku girmama shi. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, wannan damiri ana mai da shi zuwa ga Allah, domin ku yi tasbihi ga Allah safiya da yamma. To wannan manzo, ina magana tana tsuwa. A wajen mauludi wa ake girmamawa? Ba ku ba ansa ba. Ba ku ba ansa ba. To ka ji hujjan mu ta mauludi.
Kuma akwai mai cewa ai shi annabi bai yi mauludi ba. To ai annabi bai girmama kansa. Amma bari in tambaye ka, misa kake ce ma mahaifinka da ya haife ka baba? Kuma me yasa kake ce ma mahaifiyarka mama ko kuma amma? Suna ce ka ce masu? Ba ku ba ansa ba. Me yasa? Saboda ka san matsayinsu gare ka. Kuma masana ilimi na tarbiyya sun ce haramun ne ka kira sunan babanka da suna ne hajjiya, ko kuma in tana da kinaya, in tana sai da waina ka ce mai waina ko kuma mai masa. Amma baya cikin tarbiyya ka kira sunan babanka ko mahaifiyarka. In ma akwai wani mai sunan babanka, sai dai ka ce mai sunan baba. To tambaya, da manzan Allah da uwayenmu waye cancanta mu girmama? To kaga annabi ba shi zai girmama kansa ba, amma mu mabiya mu ne za mu girmama shi. In baka gane karatun ba, bari in ma wasali. Manzan Allah bai wa kai ne salati, kuma bai taɓa wa kai ne salati ba, kuma babu ruwaya da ta nuna ya taɓa salati ga kai ne. Amma saboda girmansa da darajarsa, wanda ya fara yi masa salati shine Allah maɗaukakin sarki. Kuma da ya halicci mala'iku ya gaya masu cewa ina yi masa salati, ku yi mai salati. Kuma da ya aiko shi da saƙo aka samu muminai, Allah ya ba su labari cewa da ni da mala'iku muna yi mai salati, ku yi masa salati. A cikin Suratul Ahzab Allah ta'ala ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Idan ka
Nawa? Hudu. Saboda haka shari'a ta ce. Haka nan salatin annabi akwai inda
shari'a ta ce ka yi, in ba ka yi haka nan ba, baka da lada. Maimakon ma lada, zunubi za ka samu. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ba ka wa annabi salati ba. In ka ce sallallahu alaihi wa sallama, ba ka yi mai salati ba. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, ba ka yi mai salati ba. Da aka saukar da ayat, sai sahabbai suka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, sai manzo Allah ya ce la tusallu alayya salatul batra, kakwai man salati salati yankakki. Ba ni kaɗai nake ba, ina da iyalan gida. Suka ce ya Rasulallah, ya za mu faɗi? Sai manzo Allah ya ce ƙulu, ku faɗa ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan salati ana ce mai salatul Ibrahimiyya. Annabi ya ce ga yanda za su cewa. In kana da karatu ka diba tafsirin Ibn Kasir, malami ne yana bin masabar Shafi'iyya, ahlus sunnati wal jama'a. In ka diba tafsirinsa a cikin Suratul Ahzab ƙarƙashin wannan aya zaka ga bayani. Kuma rashin sa sahabbai ba son suna abba ayi ba, gada wani ya ce kajiya shin kaji na haɗa ma, sai da na ce ma ban zuwa kace mu tahi. Kajiya yanzu sun cire sahabbai ga salati, dama babu su. In kuma ba gane karatun ba, yanzu idan aka ce ga wani babban baƙo, ka ba shi ruwa ya sha, sai ka sa kanka cikin shan ruwan? Ba ku ba an samu. Me ya kamata ka yi? Ka ba shi ruwa ya sha. To sai ana kai ma ka to da naka kohi, maimakon kohi guda ka to da kohi biyu, kuma roba guda ta ta ruwa ya ɗiba, kai ma ka ɗiba, ka yi ladabu, ka sha halas, mi ka sha? To da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, suwa na allazina amanu sadda an saukar da ayan? Ba ku ba an sa ba. To su da an ka ce suwa annabi salati suna sa kansu? Ya kamata mu gani.
Kuma ba mu ɗaya muke salati ba mu sa sahabbai ba, 'yan ɗariƙa, 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa suna yi. A Salatul Fatihi babu sahabbai. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ka ji sunan sahabbai ciki? To me yasa su ba a cewa suna zagin sahabbai? Ko mu don ka san Bahaushe ya ce kura sunanta ya ɓaci tun tana 'yar ƙarama. Kumbiri ga doki, sakiya ga jakki, don an gane gajere don ba ya ima kowa. Ya kamata su ma a ce suna zagin sahabbai. To wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamala bata kammala ba sai da ya kammala. Duk wani abu da kaji an ce ya kammala, bai kammala ba sai da annabi ya kammala. Allah ta'ala yana ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakika kana akan ɗabi'u masu girma. Ba wani manzo da ya samu wannan daraja sai wannan manzo. A cikin Attaura sunansa Ohida, a cikin Linjila sunansa Ahmad, a Alƙur'ani sunansa Muhammad. Kuma shi ɗaya na an ka ambaci suna ne dole ka yi mai salati. In ba ka yi mai ba ka zama marowaci. Ka kuga cikin garin Shado gara a ce marowaci kake Shado, ko kuma a ce marowaci kake Najeriya, da a ce marowacin annabi kake. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man zukira ismi indahu wa lam yusalli alayya faqad bakhila. Duk wanda an ka ambaci sunana a wajensa ya jiya bai man salati ba, hakika ya ruwa. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ba wani taro da za a yi annabi ya zo wajen sai maulidi. Ta yi rabon annabi da shado tun maulidin bara. Ko ba haka bana? In kuna son annabi ya zo gare ku to ku yi maulidi. Duk da kun kai maulidi annabi sai ya zo. Shakkun Duzi a cikin littafin sai na bi'ul mawadda ya kawo hadisi wanda manzo Allah yake cewa man ahabbana ahabbnahu wa man atana atainahu wa man shayya'a mautana shayya'nahu. Yace man ahabbana, duk wanda ya so mu, ahabbnahu, to za mu so shi. Kaga ma sai annabi ya kawo damiri na jami'i, bai ce man ahabbani ahabbtuhu ba, sai ya ce man ahabbana, saboda da shi da iyalan gidansa wa'annan da ya lulluɓe da su cikin mayafi, wanda Buhari ya kawo shi a cikin Sahih Bukhari. Akwai hadisul kisa'i wanda annabi ya lulluɓe da su da Imam Ali da Nana Fadimatu Zahra da Imam Hassan da Imam Hussein alaihimus salam, ya tallata su ga Allah, ya ce Allahumma ha'ula'i itrati, yani ahlu baiti, fashab anhum rijsa wa tahhirhum tadhira. Sai ga mala'ika Jibril da wahayi cewa inna ma yuridu Allahu li yusba ankum rijsa ahlul baiti wa yutahhirukum tadhira. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kuma ko ba komi Bahaushe yana cewa alamar son uba ka so 'ya'yansa. In ba ka son Imam Ali ba ka son annabi. In ba ka son Sayyida Zahara ba ka son annabi. In ba ka son Hassan da Husaini wallahi ba ka son annabi. Don mu sani. Sannan manzo Allah ya ce wa man atana, kuma duk wanda ya zo muna atainahu, to za mu zo masa. Don wa muka haɗu nan? Ba ku ba ansa. To annabi yana nan. Wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, manzon Allah yana nan.
Kuma ko da za ka yi tsalle ka ƙara da tsawo, ka leƙo ka ce to wace kujera yake zaune, ba ka gani ne, amma annabi yana nan. Wani ya isko ni gida ya ce yana son ya ga hadisin. Sai na ɗauko mai littafi na gwada mai, ya gani ya ce to ya yadda, amma annabi mutum guda na. In har ana maulidoda da yawa, to annabi wuri guda yaka zuwa, ba ko ina ba. Sai na ba shi hujja ta hankali, abin da Bature yaka ce ma logic, abin da Larabawa lugga suke ce ma mantiq. Sai na ce ai da yawa mai karatun labaru ga BBC ko Voice of America da sahe, mutum nawa naka karatun? Ba ku ba ansa ba. Mutum guda na. Amma kowa ya kamo tasha ga rediyo birni da ƙauye kuma a ji shi. To in wani wanda ba kowa ba ya samu wannan, ina ta ga extraordinary Muhammadu Rasulullah. Sannan shi ɗaya Allah ya ce bai zunubi. Ya tara sahabbai ya ce tamraruwa za ta surmuyo, kuma za ta faɗa wani gida, kuma duk gidan da ta faɗa mai wannan gidan to shi a halifa na bayan na wuce. Dare ya yi, tauraruwa ta surmuyo, sahabbai sun ka rinka biyarta, in ta yi ga unguwa, ta yi ga unguwa, har ta faɗa gidan Imam Ali, Amirul Mumini. Sai wasu sun ka ce annabi ya halaka, sai wasu sun ka ce annabi ya bi son rai, sai wasu sun ka ce annabi ya ɓace. Sai Allah ya saukar da Suratun Najmu, ya ce bismillahir rahmanir rahim, wan najmu idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahayin yuha, allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawa. A wata ƙira'a, wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahayin yuha, allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawa. Allah ya ce wan najmu, ina rantsuwa da tamraruwa, idza hawa, idan ta surmuyo, ma dalla sahibukum, abokinku bai ɓace ba, wanda sun ka ce ya ɓace, wa ma gawa, kuma bai halaka ba, wanda sun ka ce ya halaka, wa ma yantiqu anil hawa, kuma bai magana akan son rai, ko da yayi maganan nan ba son rai ta ba, wanda sun ka ce ya bi son rai. In huwa illa wahayin yuha, face sai wahayi wanda Allah ya masa. Allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi mala'ika Jibrilu, allamahu, shi ya sanar da shi, zu mirratin, ma'abucin kwarjini, fastawa, madaidaici. Sadaqallahul azim. Ko dariya annabi ya wahayi na. Shi na sa Allah ya ce mu dibe shi matsayin madubi. Kamar yadda ka san kana sa madubi ka diba huska. ‘Yar uwa, kamar yadda kin san kina sa madubi ki diba huskar ki ki gani ta yi kyau. Sai Allah ta'ala cikin Suratul Ahzab ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allah kasira. Haƙiƙa abun koyi ya kasance gare ku a cikin rayuwar manzon Allah. Duk abin da za mu yi, annabi za mu koyi. Ba a ce ka yi koyi da Albani ba, ko Ibn Taimiyya, ko sahabbai. Wa aka ce mai koyi da shi? Shi kuma annabi sai ya ƙara, ya ce akwai wasu na nan in ba na nan, su ma ku yi koyi da su. Sai ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'i ar-rashiduna, addu alaiha bin nawajis. Yace alaikum, ina horonku, bi sunnati, da sunnata, wa sunnatul khulafa'i, da sunnar halifofina, ar-rashiduna, shiryayyu, addu alaiha, ku cije a kanta ita sunnar tawa da tasu, bin nawajis, da zagaigai.
Wayannan haƙora da muke tamnar ƙashi su an zagaye. To gigin gigin mu danne mu cije kan mu saki. To su halifofin Annabi sun yi mauludi. Kaga in mun ka bi abin da sun kai, mun yi mi? Mun yi sunna. In mun ka koma mu Qur'ani, mun yi mi? Mun yi wajibi. Kuma Bukhari ya kawo hadisi a cikin Sahih Bukhari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa malihi wan nasu ajma'i." Ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, ɗaya ɗinku bai yi imani ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa zuwa gare shi min walidihi, daga mahaifinsa, wa malihi, da dukiyarsa, wa nasu ajma'ina, da mutane gaba ɗaya. Sai ka ji ka son Annabi da kowa. Akwai wani malami shek, sai ce da ya ce ya karanta Ƙur'ani daga Baƙara har Nasu, amma bai ga inda Allah ya ce a so Annabi ba. Ya ce da ya ga ayat da ya yi mauludi. Shek ne, duk jihohin arewa ba inda ba a sa tafsiri ne, kuma in na haɗe shi za ku san shi. Yana da ɗalibai. Kaga shi har Fatiha ya cire, domin an Bahaushe ya ce da Baƙara har Nasu, Baƙara farkon Ƙur'ani? Ba ku ba ansa ba. Aha, miya farkon Ƙur'ani? Amma shi Bahaushe don ya ji daɗin magana sai ya ce da Baƙara har Nasu. Wasu ya ce ya karanta Ƙur'ani da Baƙara har Nasu, bai ga inda Allah ya ce a so Annabi ba. To ayyuha sheikh, Allah ta'ala yana cewa: "Ma utitum min ilmi illa qalila." Ba mu baku daga ilimi ba sai ɗan kaɗan. Kuma a wani wuri Allah yana cewa: "Fawqa kulli zi ilmin alim." Birbishin kowane ilimi, ma'abucin ilimi, ma'abucin sani, akwai masanin da ya fi shi ilimi. Ko ba haka ba? Ba wani abu da Allah ya ce manzo ya roƙi Allah sai ilimi. Allah ya ce: "Wa qur rabbi zidni ilma." Ka ce: "Ya Ubangiji, ka ƙara mai ilimi." Duk roƙon da aka yi, ba wanda Allah ya ce, ba wani abu da Allah ya ce manzo Allah ya roƙe shi sai wannan. Ka ce: "Ya Allah, ka ƙara mini ilimi." To son manzon Allah, Allah ya gwama shi da abubuwa guda takwas wanda ɗan adam yana son su. Misali, komi darajarka kana son a ce kana da uwaye. Ko da shugaban ƙasa kake, sai an ka ce baka da uba, me sunanka? Ba ku ba ansa ba. Ko sai na yi muku na Ƙala Rawi? Yana zage-zage ce uban uban Ƙala Rawi. Suka ce uban uban Ƙala Rawi, ya ce uban uban sarkin Kano. Sai kowa ya shu, ya ce to uba na kun kare na. Ina magana. Na ce idan aka ce mutum shugaban ƙasa na amma bai da uba, menene suna ne? Shege ne. Ka gani? Kuma Bahaushe yana cewa uba riga ne. Ƙasar Andalus, ƙasar Spain ta yanzu, asalin uwayensu kutare na. Sai da aka yi ta musu allurai suka warke. Yanzu in ka dibi mutanen Spain na yanzu, ba ka cewa kutare na. Amma asalin uwayensu kutare na. Kuma duk shekara sai sun yi biki na girmama kutare saboda su tuna da asalinsu. An fahimci maganan? To kaga uwaye, kowa na son a ce yana da uwaye. Na biyu, Bahaushe yana cewa kowa an mutum, mutane a shi. Duk an ka haife ka, kai ma kana son ka haihu. Ko ba haka ba?
Sannan kowa yana son a ce yana da mata, don yana cikin kamala a ce kana da mata, kamar yadda ita ma mata tana son a ce tana da miji. Sannan kowa yana son a ce yana da 'yan uwa. Sannan kowa yana son a ce yana da dangi. Sannan in kana raye kana son a ce kana da 'yan canji, plus money, in ji Inyamiri. Duk inda ka ga Inyamiri akwai kuɗi wurin, bai zama inda ba kuɗi. Sannan kowa yana son a ce yana da kasuwanci, kuma bai son kasuwanci ya kare. Sannan kowa yana son a ce yana da gida, concrete building one in town. A ce Shado kana da gidan da babu wanda yake da iri ne, ko ba haka ba? Domin baka gane gida mallaka ta ni'ima ne sai ka bar gidan gado. Gidan gado wani gida ba a ruhe shi, saboda ba a san na ƙarshe ga shigowa ba. Sannan toilet guda gare, in sahiya ta yi layi a kai tsakanin jikoki da ɗiya da uwaye. In dattijo na ciki za a shiga ya ce, ka gani? To Allah ta'ala a cikin Suratul Tauba yake cewa, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin." Allah ya ce, "Qul," ka ce da su ya Rasulallah, in kana aba'ukum, idan uwayenku sun kasance, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, wa azwajukum, da matanku, wa ikhwanukum, da 'yan uwanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalin iqtaraftumuha, da dukiya wadda kuke tsoron wurinta, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kuma kasuwanci wanda kuke jin tsoron karewarta, wa masakinu tardawnaha, da gidajen da kun ka yarda da su. In wa'yanga asnaf sinfi guda takwas, ahabba ilaikum, su ne mafi soyuwa zuwa gare ku, minallahi, daga Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa jihadun fi sabilihi, da jihadi a tafarkin Allah, fatarabbasu, to ku yi zaman nan, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah ta'ala ya zo da al'amarinsa, ma'ana nasararsa. Wallahu la yahdil qaumal fasiqina, kuma Allah bai shirya da mutane fasikai, don fasikanci ne ka gane gaskiya ka ƙi bi. Kaga wanda an ka ce maso na farko shine Allah, mai daraja ta biyu shine manzon Allah, abu na uku kuma jihadi. Don addini bai tabbata sai an yi jihadi, sunna ce. Wasu annabawa an aiko su ba su kai ga wannan marhala ba, kiransu ya ƙare. Kamar Annabi Nuhu, da'awa yayi, da mutanen ba su yi imani ba, Allah ya halakar da su. Allah ya gaya masa ya ce, "Wala yu'minu min qaumika illa man qad amana." Ba mai imani daga cikin jama'a ka sai wanda suka riga suka yi imani. Sai ya masa addu'a. Ya ce, "Rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara." To sai Allah ya ce sassaƙa kwale-kwale, jirgin ruwa. A cikin Suratul Qamar ya sassaƙa jirgin ruwa, Allah ya sauko da ruwan ɗufana, ya buɗe ƙohohin ruwa na sama, kuma idanun ruwa na ƙasa suka buɗe suka haɗu. Allah ya ce, "Fafatahna abwabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir." Ka gani? Wani kuma manzo ya cimma marhalar hijira, kamar Annabi Ibrahim ya yi hijira, amma bai yi jihadi ba. Amma wannan manzo namu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya yi wa'azi shekara 13 Makka, ya yi hijira da Makka zuwa Madina, ya yi jihadi Badar, Uhud, Khandaq, Hunain. Bai bar duniya ba sai da ya yaƙi 27, wanda aka ce ma gazuwa, wata ruwaya 28. Domin akwai bambancin gazuwa da sariya. Sariya shine wanda zai naɗa bataliya ya sa mata kwamanda a tafi yaƙi yana Madina. Amma gazuwa shi a commander in chief of the army forces of Islam. Manzo Allah shine munjir jaishin, kwamandan rundunar yaƙi. To ya yi gazuwa wannan, in kana son ƙarin bayani ka diba littafin Muhammad Rida mai suna Muhammadu Rasulullah. Ya kawo yaƙoƙan da annabi. To kuma wata nasara da annabi ya samu, ya kawo gwamnatin musulunci. Kaga marhala ta huɗu a Madina, wanda ita ce ta yi intishari, musulunci ya yaɗu har ya kawo nan Afirka ta Yamma inda muke. Ko iska ya mulmulo musulunci da Madina, yana musuluntau musuluntau har ya shigo Afirka ta Yamma, har ya shigo Najeriya, har ya kawo shado. Iska nan ya yi aiki ko bai ba? To balantana ba iska ya mulmulo musulunci ba, bayan Allah na gargaru, mabiya annabi da iyalan gidansa su suka zo da wannan saƙon, kuma suka zauna suka karantar da al'umma har aka samu malamai. Wasu masana tarihi sun ce wai 'yan kasuwa sun ka taho da musulunci. Ban sani ba ko cikin kwalin Omo sun ka saka shi. 'Yan rena wayo. Da yake shi ɗan kasuwa komi yayo wa ya kai kaji. Amma bayan Allah na gargaru suna zo da addini. To alhamdulillah, duk abin da za mu yi, annabi aka ce mai koyi. In za ka yi alwala, ka yi irin ta annabi. In za ka yi sallah, ka yi irin ta annabi. Wani sahabi ya yi sallah masallacin Annabi, ya gama sallah ya fito ya ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Manzo Allah ya ce, "Wa alaikum assalam, irji an tusalli wa lam tusalli." Annabi ya ce, "Kuma kai sallah ba kai sallah ba." Ya aza ginshiƙin masallaci ko kuma fila ita ce ka kare annabi bai gani. Ya fito inda annabi ka gani ne, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, ya yi ruku'i, ya yi sujada, ya yi iya abin da ya iya, ya sallame sallah, yadda ya ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Manzo Allah ya ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji an tusalli wa lam tusalli, kuma kai sallah ba kai sallah." Sai ya ce, "Ya Rasulallah, a gwada mai da aka sallah." Sai manzo Allah ya gwada mashi, ya tara al'umma ya ce, "Ya ayyuhan nasu, sallu kama ra'aytumuni usalli." Ya ce, "Ya ku mutane, ku yi sallah kamar yadda kun ga ina sallah." An fahimta? Wallahi in kai sallah ba irin ta annabi ba, Allah bai amsa. Kuma tsakaninmu da annabi yau shekara 1400 da waɗansu gomomi sama. Wasu sahabbai sun tayi wurin Imam Ali a Kufa bayan rasuwar annabi da shekara 28. Abu Musa al-Ash'ari, sai suka yi sallah bayan Imam Ali. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, "Laqad zakarana salatu Rasulullah." Ya ce, "Hakika Imam Ali ya tunatar da mu sallar annabi." Kaga wadda suka yi ba ita ta bai yanzu da sun hagani sun ka tuna yadda annabi ka sallah. Sai sahabin da yake tare da shi ya ce, "In ma nasinaha, ko dai mun mance ta." Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, "Au taraknaha amdan, ko kuma mun batta da ganga." Kaga ko sun batta da gangan ko an mance. In baka gane ba, hatta azumi in baka yi irin na annabi ba, Allah bai amsa. Yaushe muka shan ruwa? Ba ku ba ansa ba. Ku ba ansa. Da mangariba ko in rana ta faɗi ko faɗuwar ranar Bahaushe. To ku bincika ku ji yaushe annabi ka shan ruwa. In ba ka da wanda ba ka bincike, in ba ka da wanda za ka bincike, koma ma Ƙur'ani. Allah ta'ala ce ya kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-aswad min al-khayt al-abyad min al-fajr thumma atimmu siyamu Ku cika ma. Summa atimmu siyamu ila layli ko ila gurubi shamsi. Ta da ni wagga fassara Talatan Mafara, sai wani malami wa'azin juma'a ya ce shedan shi ka shan ruwa da ka buɗe baki da daddare. Eh, shedan yana azumi amma da daddare ya ka buɗe baki. To wata juma'a ta dawo sai nace jama'a, shedan yayi imani? An ka ce a'a. Nace saboda Allah, kun taɓa jin hadisin shedan yayi azumi? An ka ce a'a. Nace to ga wani malami ya kirkiro hadisi ya ce shedan na azumi. Nace kuma abin da ya son ku gane, mu da ka shan ruwa da daddare, to mu a shedan. A fahimci wannan. Mu kuma muna bin umarnin Allah ce yayi summa atimmu siyamu ilal laili, sannan ku cika azumi zuwa dare. Me alamar dare yayi? Ka daga kanka sama ka ga tamraruwa uku. Haka Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam ya ce, ya ce alamar dare ya shigo, ka daga kanka ka ga tamraruwa uku. Da ka ga tamraruwa uku to sha ruwa. Amma in ka buɗe ido kamar mujiya ƙiri-ƙiri, ka diba ka ga guda, kan lalaba baka ga ta biyu ba ko ta uku, to jira. Ba ce an kai rana ta faɗi ba. Da yawa wasu suna shan ruwa, amma in mutum ya hau gidan sama yana ganin rana ga ta nan ƙasa. Kuma an taɓa hadari, an kai ruwa, aka yi duhu, mutane ladan ya kiran sallah, an ka sha ruwa, sai girgije ya kawo, sai ga rana ta tau. Ana la haula wala quwwata illa inna lillahi, ashe lokaci bai yi ba. To ka gani, mu wajen mu an kai haka kaji. To ina gaya muna ne, in kasuwanci za ka yi, kai irin na annabi. Annabi ya yi kasuwanci da Makka zuwa Sham, amma bai taɓa keri ba, kuma bai taɓa zalunci ba, kuma bai taɓa haɗa mai kyau da mara kyau ba ya buga masu farashi. In aure za ka yi, ka yi koyi da wa? In kai shugaba ne, ka yi koyi da wa? In kiyo ka kai, annabi ya yi kiyo, amma dabbobi ba su taɓa zuwa suka yi ɓanna ga wata gona ba, ba taɓa kai annabi ƙara ba. In ka zauna ƙauye, annabi ya zauna ƙauye wurin su Halimatu Sa'adiyya. In kuma ɗan birni kake, to ya zauna duniya Ummul Qura, uwa alƙaryu, ita ce Makka, wanda ko siyaha ka ta yawon buɗe ido, to in baka zo Makka ba, to baka buɗe ido. Eh ma na Ɗan Ana ce ya ce duk wanda bai ga damben Shago ba na da sauran kallo, kuma yana da aiki baya, ya zaka duniya kamar bai zo ba. Cikin kirarin da ya kawa Shago ya ce inda lahira ana aza dambe, da wanda kiri ya ji kwal ga gaba ne. Sai 'yan jarida sun ka tambaye, sun ka ce ka ko san wannan kiri? Ɗan Ana ce ya ce to wani iri na? An ka ce mala'ika na. Ya ce to shi iya ilimi ne ga Shago, ko wajen shi faɗa wallahi sai ya mai kwalli.
UG Channel T.